Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Gashin kuma kashi na 41. Inna lillahi shi ne kawai abin da nake ambata a zuciyata. Ban gama dawa hayyacina ba na jiyo muryar baba. Humaira, ke yarinya ce har yanzu, da akwai sauran ƙuruciya a tare da ke. Ba za ki gano abin da muke gane miki ba. Domin kuwa mijin da muka zaɓar miki ya fi Bilal nagarta. Duk da muna da tabbacin ya kimtsu, amma gaskiya ke ba matarsa ba ce, ke ba sa'arsa ba ce. Dole wannan karan ni ma zan so kaina. Wancan karan ke kika zaɓe shi a matsayin miji. Wannan karan kuma ina so ki yarda da zaɓinmu. Humaira, insha Allahu za ki alfahari da zaɓin mu, kin ji? Kar ki sa wa kanki damuwa. Cewar Imam Mu'az da ya ɗora akan maganar baba. Cikin sanyin murya na ce, dama na bar wa Allah zaɓi, don haka na amince da duk wanda kuka zaɓa min. Bari in koma ciki, na bar ku lafiya. Abin da na faɗi kenan, na miƙe cikin sanyin jiki na koma ɓangaren mu. Sai dai na kasa kuka kuma na kasa yin farin ciki. Domin kuwa ban ga abin da zan yi wa kuka ba, saboda Allah na bar wa zaɓi. Kuma na tabbatar shi ya min zaɓin da ya fi cancanta da ni. Farin cikin da na kasa shi ne rashin sanin waye mijin. Ko da na koma ɗaki na samu Umma ina sanar da ita maganar da su Baffa suka yi min. Sai dai dariya tana cewa dama na fi so ki ji daga bakin su, shi yasa na ƙi faɗa miki. Amma wallahi tun a maka suka gama yanke hukunci. Dan babanku ne ma ya ƙarfafa lamarin. Ke dai kawai ki biyayya, insha Allahu za ki farin cikin zaɓin da muka miki. To Umma, ai ban san wa suka zaɓa min ba, dan Allah ke ki faɗa min. Ba zan faɗa ba tunda su ma ba su faɗa ba. In kin matsi ki koma ki tambayo su. Na yi murmushin yaƙi kawai na zauna a gefen gado ina hura iska daga bakina tare da yi wa Allah tasbihi da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasa-wasa aure na yakan kama sai shiri suke yi a nan cikin gida. Wanda suka ce nan da kwana 4 za a ɗaura kuma ya yi daidai da ranar Juma'a. Da haka na kashe wayata gaba ɗaya don ban san me zan faɗa Bilal ba. Duk yadda nake hangen abin da zan kare kaina a gunsa, na kasa. Da haka kashe waya shine kawai mafita a gare ni. Sosai ake ta shirin biki, dan mami da ta zo ranar fita ta yi da ni, ta kai ni wajen gyaran jiki sai yamma muka dawo. Washe gari ma haka, sai dai tare da Sakina da Ikilima muka je muka dawo. Ina ta son haɗuwa da yaya Abdul dan mi magana, amma ba mu gamu ba. Gashi na kashe wayata don kar Bilal ya kira ni. Shi yasa na haƙura na zuba sarauta Allah ido. Ranar ɗaurin aure. An yi mini shigar lafaya fara mai ratsin fulawa purple da pink da ɗan baƙin zare a ciki. Ƙamshi kawai nake zubawa, ga kaina an gyara mini shi. Amma da yake gidan malamai ne, sai aka ɗaure mini gashin nawa, aka saka mini ɗan kwali kalar lafayar, aka yi min wani ɗaurin zamani. An yi mini zanen ƙunshi ja da yake ni fara ce ba ƙaramin ƙara mini kyau yi ba. Bayan an sauko sallar Juma'a da ke babban masallaci kan titin da za a shigo unguwarmu, dan masallacin na gidanmu ne. Daga can muka jiyo sautin lasifika an ɗaura aure na da yaya Abdullahi bisa sadaki 200,000. Na zabura na miƙe ina waro ido waje cike da tsantsar mamaki da tsoro. Har wani gumi na je yana tsatsafo mini. Na nufi ɗakin da su Umma suke na shiga. Ganin mami a ɗakin ya sa na sinne kai, na ma kasa ƙarasa a ciki. Na rasa farin ciki zan yi ko akasinsa. Mami da kanta ta iso inda nake tsaye ta kamo hannuna tana cewa Allah ya sa zaki farin ciki da zaɓin da muka miki. Na faɗa jikinta na saki kuka. Ta shiga rarrashina tana cewa kan na ɓata kwalliyata. Dan ba lokacin kuka ba ne, kuma Abdul ba baƙona ba ne, dan shi na fara sani kafin su. Ganin sun damu da kukan da nake ya sa na dakatar da shi, na shiga sauƙi a jiya zuciya. Da sauri mami ta zauna da ni a gefen gado, sannan ta fita. Ba jima ta da ruwan sanyi a kofi ta bani na sha. Na ji daɗin ruwan, domin ji ne zuciyata ta yi min sanyi. A lokacin da 'yan ɗaurin aure suka dawo, sai ga Walida ta shigo da sauri tana cewa ga yaya Abdul ya shigo, na fito za a yi mana hoto. Da yake bata kula da halin da nake ciki ba, ta kama hannuna tana jana. Muna zuwa farfajiyar gidan muka gansa tare da abokansa duk 'yan familin mu ne. Kallo ɗaya ne mai na ji gabana ya yanke ya faɗi. Ya sa fararen kaya, an ɗora masa brown ɗin alkyabba, sannan kansa da hula brown da ra, sai aka yi masa rawani da farin ƙyalle. Sosai na hango kyawun da ya har kamanninmu ya bayyana. Sai dai ni na fi shi haske, kuma ni ina da dimple in na yi dariya. Shi kuwa wushirya yake da ita a haƙwaransa na sama irin na mami. Haka su Walida da Ikilima suka ja ni har zuwa inda suke tsaye. Dan suka kara ni a gefensa, suka so mu zuba mana hotuna kala-kala.
Ni dai har sai da na ji kafata ta gaji, don haka na ja Walida na ce mata na gaji mu shiga gida. Ta ce aiko sai na tsaya, don ga su mami za su zo a yi da su. Don haka dole na ari jarumta na ci gaba da tsayawa. Haka family suka haɗu ana ta hotuna. Zuba fara falonsa muka same su, a nan aka yi mana hotuna da su. A gaskiya idan na ce shagalin bikin bai min daɗi ba, na yi matuƙar ƙarya, domin na yi farin ciki sosai kuma na warware daga ɗari-ɗarin da nake yi. Saboda yadda na ga kowa yana murna da auren. Hatta Uncle Aliyu ya zo da matarsa aka yi komai da su. Sai dare na samu kaina inda aka haɗu a falon Baffa. Ya koro mana nasiha da faɗa akan zaman aure. Duk iyayen da suke falon sun jawo hankalinmu akan zamantakewa. Don ina danne kukan farin ciki na har sai da ya fito fili. Domin wannan gata na rasa a aurena na farko. Sai yanzu nake jina na yi asalin aure na gata kamar yadda ake yi wa kowace ‘ya. Hankali na ya kwanta sosai da zaɓin da suka yi min, domin Allah ya duba lamarina ya zaɓa mini mafi alkhairi. Sai wajen 11 na dare aka watse, bayan an sa ni na warware har ana hira da ni kamar ban yi kuka ba. Sosai nake son dangin mamana, domin mutane ne da suka san ya kamata. Duk abin da ya shafe su hakika ba sa wasa da shi komai ƙanƙantarsa. Suna mai da hankalinsa a wajen. Babu wata damuwa ko nuna ƙyashi ga junansu. Hakan ya sa na ji daɗi da na ƙara kasancewa a cikinsu, domin aure bai raba ni da su ba. Washe gari shirye-shiryen tafiya muka yi, saboda gobe insha Allahu za mu tsufa a Kaduna. Kuma nan gidanmu zan sauka, domin mami ta ce sai na huta sosai za a tada maganar tariya ɗakina. Kuma nan su ma za su zo Kaduna a yi komai a gama, don da a nan zan zauna. Duk da muna da gida a nan family house da aka ba mu. Duk lokacin da muka zo nan za mu sauka a gidanmu, kamar yadda su uncle suke yi su ma a gidansu suke sauka. Dan da Bilal ya ji wayar Humaira ba ta shiga, sai ya shiga kiran Abdul. Sai dai shi ma tashin da ya kira zai ji ta shiga amma ba a ɗauka. Sai lamarin ya dame shi, ya kira mami, don haka ita ke sanar da shi komai, kuma ta ba shi haƙuri tare da tabbacin su ne suka yi haɗin auren. Sosai ya shiga damuwa don har sai da ya rashin lafiya, wanda ya sa ko fita waje baya iya yi, sai dai ya ta zama a ɗaki. Na ake biyo shi da abinci, don yana ɓoye wasu Abba har ya fito fili ya sanar da su. Abba ya ba shi haƙuri yana cewa ni dama na hango maka haka tuntuni. Dan da wuya su yi maka alfarma baka auren Humaira a karo na biyu, saboda na lura sun ɗora mata wani irin so. Sannan ka yi ɓannar da dole sai ka samu tasgaro a wajen amincewa su Baffa. Dan tabbas mutanen sun yi mana halacci, amma akan Humaira dole za su so kansu, kuma da su baka gwara su bawa ɗansu, duk da tana bazawara. Kuma tuntuni Baffa ya kira ni ya faɗa mini matsayina na uban Abdul, tunda ni ne maɗauran aurensa. Ni na ba su wuƙa da nama na ce su wakilce ni. Ban faɗa muku ba ne don kan na ɗaga maka hankali. Don haka sai ka yi ƙoƙarin yakice ta a ranka, ka ci gaba da addu'a har Allah ya haɗa ka da daidai kai. Kuma ba na son wannan abin da ya faru ya taɓa zumuncinmu. Ka yi haƙuri ka danne mu ci gaba da mu'amala da su, don ka ga mutanen nan mu ne muka yi musu laifi. Kuma suka sake karɓar mu a karo na biyu tare da ɗimbin halarci. Gaskiya ne Abba, dama fargabata kenan. Don Humaira ta amince za ta dawo mini, kawai dai tasgaran yana ga iyayenta ne. Na san babanta ne ya ƙara ƙaimin maganar. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ya faɗa yana share hawayensa. Momi ma baki ta bashi suka dinga lallashinsa har sai da ya saki ya dawo yin walwalarsa. Ya kuma je har kamfani ya samu Abdul ɗin da ya dawo tuntuni, ya masa murna, ya nuna masa Allah ya ƙaddara Humaira ba matarsa bace a karo na biyu, kuma ya yarda da ƙaddara. Sosai Abdul ya ji daɗin fahimtarsa da yi, don haka suka sha hira kamar komai bai faru ba. Shi ma Idris sun fahimci juna da Abdul, da haka ya sake miƙa ƙoƙon bararsa akan ya bashi auren Walida, don ya ga tana kama da Humaira sosai. Abdul ya ce ba matsala zai shige masa gaba, kuma da zarar su mami sun zo kan batun aurensa zai sanar da su. Sannan ma zai haɗa shi da Walida su fahimci juna. Bayan wata guda da dawowarmu, mami da sauran 'yan uwa mata suka zo Kaduna kan batun aurena da na Hafsa. Dan akwati sai TV suka kawo, ni da Hafsa komai iri ɗaya suka saka mana. Bambancin kawai a akwatin ne, dan nawa brown ne na Hafsa kuma pink. Ashe tuntuni su baba sun gama magana auren Hafsa, har Abi da Uncle Aliyu sun zo sun kawo sadaki, wanda aka ce a ranar tariyarmu za a ɗaura auren Hafsa. Idan sun tashi tafiya su wuce da ita can Chadi, dan a can Adam yake aiki, dan babban likita ne. Kuma gidanta yana kusa da nawa da aka ba mu a nan cikin family house. Na yi murna sosai, sai dai na san zan yi kewar ‘yar uwata, dan ta yi mini nisa. Sauƙi na za mu riƙa yawan zuwa, tunda mu ma ‘yan can ne. Sosai gidanmu ya kace da hidima, saboda aure ne da ba a taɓa kamarsa a cikin layinmu ba. Dan auren gata ne ake yi, sannan ga mu mun haɗa jinsi da mutanen wata ƙasa. Dan musamman baba sa aka yi gyaran gida har da fenti. Can gidana kuma su mami suna ta shiri, Don cewa suka yi kada su baba su sai komai, an haɗa mana kayan ɗaki da komai na buƙata. Da haka ni ma na ce su mai da hankalinsu wajen haɗa ‘yar uwata Hafsa kayan gata. Su ma sun san dangin babana sun yi ƙoƙari, shi yasa na ba su kuɗi mai tsoka a kan su haɗa su siya mata kayan ɗaki masu kyau. A ranar Asabar aka ɗaura auren Hafsa da Baba Adamu, don yanzu ta zama mamana. A yin shagali don duk kayan da muka saka iri ɗaya ne, ba ƙaramin kyau muka yi ba, don ita ma Hafsa tana da nata kyan. Bayan magariba motocin ɗauka ta suka zo, ciki har da Bilal. An gama shirya ni dama, faɗa kuma tun saura kwana 2 su Umma suka dinga yi mana. Da haka suna zuwa ba ɓata lokaci aka fito da ni aka saka ni a mota. Hafsa kuwa sai da ta min rakiya. Su sama da Ummi uwar marayu, duk da su aka sha shagalin bikina, kuma su ma saraka ni gidan aurena. Ko da muka isa, ɓangaren mami aka fara kai ni, kafin daga bisani aka sallami baƙi ‘yan uwanmu da suka rako ni suka koma gida. Aka bani nan sashin mami. A nan na ci gaba da kwana, har sai da suka shirya komawa ƙasarsu tare da amarya Hafsa, kafin mami ta kai ni sashina da kanta tare da wasu ‘yan uwa. Na yi kuka sosai lokacin da za su tafi. Haka aka watse, gidan ya rage daga ni sai yaya Abdul. Dama su Bafa a washe garin ɗaurin auren Hafsa suka koma Chadi. Hafsa da Umma sun yi kuka sosai, da kyar aka raba su aka saka Hafsa a mota. Baba ko ba ruwansa, sai farin ciki yake yi, yarsa ta shiga gidan kuɗi. Inna Hajja da Inna Amina su ne za su yi mata rakiya har Chadi. Da haka suna tafiya filin jirgi suka wuce, don dama tuni an gama shirya musu tafiya. Suna isa ba daɗewa suka shiga jirgi tare da su mami suka wuce abinsu. Hafsa dai ta zama 'yar ƙasar Chadi. Kwana 2 su Inna suka yi suka dawo Najeriya suka baro amarya a gidan mijinta. Shi ko Bilal tun da ya ƙyalla ido ya ga Samha ya ji ta kwanta masa a rai. Da haka ba ɓata lokaci ya amsa namba wayarta suka fara zantawa. Da har gidansu ya je a washe garin tarewar Humaira kuma ya samu tarba mai kyau. Dan dama Samhan ba ta da wani tsayayye. Rashin mijin ya sa ta yin boko mai zurfi, kuma yarinya ce mai ilimi da hankali, sannan tana da kyanta daidai gwargwado don fara ce. Kuma an yi sa'a Humaira bata wani fayyace musu rayuwar aurenta da Bilal ba. Shi ya sa ma da Samha ta faɗa wa Ummi ta amince, ta san ba zai zo da wasa ba, ko don saboda Humaira. Cikin wata 2 maganarsu ta yi ƙarfi har iyaye suka shiga, kuma aka tsaida ranar aure nan da wata 3 mai zuwa. Ɓangaren Idris shi ma Abdul ya shige masa gaba har an tsaida magana. Iyayensa sun je har Chadi sun nema masa auren Walida. Sai dai an bar magana sai ta kammala digiri ɗinta wanda take matakin ƙarshe na kammalawa. A haka aka bar magana. Sa Hafsa an yi wata 2 a gidan miji, har ta fara laulayin ciki. Mami ce ke hidima da ita don ta zame mata kamar umma ce a gare ta. Da haka ba ta da wata matsalar komai na rayuwa. Mijinta yana son ta, ga kuma dangin miji suna son ta suma. Ita ma Indo ta samu miji mai suna Saminu, tela ne, yana ɗinkin maza na manyan mutane. Shagonsa yana nan a bakin titin layinsu. Har sun fahimci juna, manya sun shiga magana. An saka biki nan da wata 5 saboda yana so ya ƙarasa ginin site ɗinta wanda ke cikin gidansa. Dan yana da mata da yara biyu, kuma gida ɗaya zai haɗa su, sai dai kowace da ɓangarenta. A nan unguwar Sarki gidan yake. Humaira. Tsawon wata 2n da muka yi a tare, ya sa muka ƙara shaƙuwa sosai don muna zama mai hira, mu ci abinci tare, sai dai kwanciya ne kowanne a ɗakinsa yake yi. Yadda ya nuna ba zai takura mini ba, hakan ya sa na ƙara sake jikina da shi, domin ya Abdul mutum ne mai kawaici sosai da halacci. A wannan rintsin ne maganar gasarmu na Saudiya ya taso. Don haka muka fara shiri, don dama tuni Baffa ya ce daga ni sai yaya Abdul ɗin za mu je, tunda an ce za a ɗauki kusan wata guda kafin a gama a faɗi sakamako. Da haka muna gama shiri muka je gidanmu muka yi sallama da su Umma. Washe gari muka tafi ƙasar Chadi. Daga can ne muka wuce Saudiya. An ba mu masauki waje ɗaya ni da yaya Abdul. Daga nan ne lamari ya sauya, domin mun fara kwana tare. A haka har shaƙuwarmu ta kai ga raya sunna. Ta ranar da hakan ta faru, wani irin soyayya mai ƙarfi da shaƙuwa ta shiga tsakaninmu, wanda hakan ya ƙara samar mana da nutsuwa a wajen gudanar da gasar karatunmu. Dan na yi shi ne cikin nasara saboda babu gyaran da aka yi min. Tambayoyin tajwid na amsa su gaba ɗaya, kuma duk magana a cikin harshen Larabci ake mana, muke ba da amsa a Larabce. Ranar da na yi nawa karatun, bayan mun koma gida, muka kira ‘yan uwa muka sanar da su. Suka yi ta murna tare da taya ni addu'a da fatan cin nasara. Bayan an gama gasa, aka sanar da sakamako, wanda ni ce na zo ta ɗaya. Na yi murnar da ban taɓa irinta a duniya ba. Haka ‘yan uwa su ma sun yi murna mai cike da alfaharin samuna a cikinsu. Ƙasata ta yi alfahari da ni, wanda hakan ya sa na sami kyauta mai girma, wanda baki ba zai iya lissafa su ba. An bani satifiket da kambun ɗaukaka.
A cikin kyautar da na samu, an samar mini da gurbin karatun addini a nan jami'ar Madina, wanda ƙasar ce ta ɗauki nauyina tun daga abincina har wajen zama da kuɗin kashewa har na kammala karatuna. Kuma komai an yi mini shine tare da mijina zan zauna. Ga sauran kyaututtuka na kuɗi da gida da mota da ƙasata suka tanadar min. Kai, alhamdulillah, gashin kuma ya zame mana gashin ɗaukaka. Domin nasara tana tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da ƙaddarar mutum, tare da haƙuri da juriya akan cimma jarabawarsa. Mijina Abdul ya tabbatar mini da zai ajiye komai ya dawo da ni Madina domin na cimma nasarata har sai na gama karatuna. Bayan nan ba mu dawo ƙasar mu ba, sai da muka tabbatar da mun samu ɗan ƙasar Makka, wato da ƙaramin juna biyu ɗan wata guda kafin muka sauka a ƙasar mu. Wanda muke fatan sai na haife shi kafin za mu koma Madina don cika muradina. To alhamdulillah. Lallai haƙuri mai tada rabo. Duka-duka da haka labarin gashin kuma ya kawo ƙarshe. Darasin da ke cikin wannan labari Allah ya sa ya amfane mu. Gargaɗi kuma da ke ciki da izina da littafin yake nuna mana, Allah ya sa ya zamo darasi a gare mu kuma ya sa mu ɗauka mai amfani da shi. Sai mun haɗu a labari na gaba nan ba da jima ba insha Allah. Taku har kullum abokiyar hira.